Da kuke waɗanda ya yanka ma albashi.
To masu kallonmu da sauraronmu da waɗanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahasan TV da ke nan Gusau, jihar Zamfara. Akwai wani shiri da muka kirkira na Harshen Ka Alƙalinka. So da yawa muna gayyatar matasa, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, 'yan gwagwarmaya. A yau muna tare da wani matashi wanda yake ɗan siyasa ne ko ma'aikaci wanda an san shi cike da wajen jihar Zamfara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam. Sunana Abdulkarim Ahmadiki.
To ko me ya kawo ka a wannan gidan TV na Bahasan Online TV?
Na zo wannan gida TV mai albarka na Bahasan TV domin in gabatar da wani ƙorafi da wasu matsaloli da ke faruwa dangane da ni akan wasu maganganu da ake yadawa a cikin garin Gusau. Ana cewa wai mai girma kwamishina na ma'aikatar kuɗi ya sa 'yan daba su bani kashi. To alhaƙiƙanin gaskiya SBY bai da masaniya akan wannan abun, bai sani ba, bai san an yi ba. Wannan abun ya faru jiya bayan sallan magariba. Na te filin yari, sai wasu yara wanda ake kiransu Faba Boys. Akwai ɗaya daga cikinsu wanda muna da challenge tsakanina da shi. Yana ganin na faka, bayan mun gama magana da Abdul Bais, sai ya zo da shi da abokanan shi, sai suka zagaye ni, sai suka bi ni da duka, suka ɗauko har suka buga min mashin, suka fashe min roban mashin. Wurin gudu na yadda da wayata na salwantar da ita nan a wurin. To da ƙarshe dai cikin gari ya ɗauka, har social media ana ta faɗin, ana cewa SBY ya sa aka duke ni, SBY ya sa aka min kaza, SBY ya sa aka min. To a haƙiƙanin gaskiya SBY bai san da wannan matsalar ba, kuma ba shi ya ce a yi ba, kuma ba bai da sa hannu. Abinda mutane sun danganta wannan abun ne da SBY lokacin da suka ga na yi posting ina cewa finance, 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 sai suka yi tunanin cewa ai posting inda na yi na finance, finance, finance shine aka sa a ci mutunci na ko a salwantar da rayuwata. To hakikanin gaskiya a wannan lokacin da na yi wannan posting in, mai girma Hassanu ya kira ni da Zayyano Sayyadi, sun kira ni, sun zauna da ni, mun tattauna da suwa. Mun na gaya, suka tambaye ni menene matsalar, na gaya musu, suka fahimce ni, na fahimce su, kuma suka kira shi mai gidan suka gaya mashi ga abin da ka faruwa. Sai ce to bai gari, amma idan Allah ya sa ya dawo su ɗauko ni su kawo ni mu zauna a ƙara fahimtar juna, a tattauna wasu matsaloli. To shine mutane suke kallon cewa kamar wannan abun shi ya kawo, kamar shi ya sa an kai wannan illat. To gaskiya SBY mutumin kirki ne, kowa ya san mutum ne mai daraja, yana taimakon matasan jihar Zamfara ciki da waje. Mutum ne wanda idan ka diba ka ga ya taimaki matasa, ya taimaki rayuwar matasa. Akwai matasan da ya samu ma aiki nan ba da daɗewa ba. Akwai matasan da ya ba jari shekarun da suka wuce. Akwai tsofaffi da dattijai wa'anda yake taimaka ma. To mutum ne jajirtacce, ɗan siyasa wanda ya san siyasa, siyasa ta san shi. Idan aka ce ma cikin kwamishinonin jihar Zamfara, SBY yana ɗaya daga cikin mutanen da ina iya ce ma ba wai rumfar shi ba, Gaba ɗaya wannan ward ɗin da yake zai iya kawo shi, saboda ni ya taimaki matasa, ya taimaki wannan gwamnati ta mai daraja gwamna Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, Shattiman Daular Usmaniya. To a nau tunani SBY ba zai iya aikata wannan abun ba, ya tura wai a min illa. A ba halin shi ba ne, ba bai da wannan halin. Shi kullum cikin yake ya zai yi ya jawo matasa a jikin shi, ya za a yi ya gina matasa a jikin shi. Yau shi babban burin shi a ce shi ya gina wani, shi ya gina wani, ba wai shi ya kara wani ba, ba shi ya kara wani ba. Shi kullum buri ne in zai idan akwai wata cikin tattaunawa da mun kai da Hassanu, yadda yake gaya min wasu abubuwa dangane da shi SBYN, wallahi sai na yi mamaki, ban yi tunanin cewa SBY haka yake ba. Sai Sayyadi yake ƙara min da bayanan nan. Bayan mun gama tattaunawa da su, na hito, na je gida na yi wanka, na hito, sai daga Huntuwa, Sama'ila Huntuwa ya kira ne ce ya ga abin da na yi, me yasa? Sai na ce mashi kaji kaji, kuma har an kira ni mun zauna. Sai ce to ai wannan SBY mutumin kirki ne, maganganun da su Hassanu suka gaya min exactly iri ɗai da abin da Sama'ila Huntu ya gaya min. To kaga a ce wai cikin jihar Zamfara an gaya ma alkhairi na wannan matashi, kuma wajen jihar Zamfara an kira ka an gaya ma alkhairi na wannan matashi, to ai kaga bai kamata ma wai a zo a danganta shi da wannan abubuwa wanda ba su dace ba. A matsayina na matashi kuma mai kishin matasa kuma wanda ya san darajar matasa kuma ya san darajar manya, ni ina kira ga duk wani masoyina da kuma abokanena da dai yan uwa musulmi da wanda suke maganganu da wanda suke kira na suna cewa SBY yasa aka duke ni da sauransu, ba gaskiya ba ne. Tsama ce tsakanina da ɗaya daga cikin yaron Faba. Ko Faban bai san an wannan abun ba. Sai daga baya da aka kira shi aka gaya mashi, sai ka ce a kira ni, aka kira ni, aka zo nan zauna aka yi magana da ni da sauransu. Shi ma Hassanu an ha kira shi an ka ce mai ga abin da ka faruwa, immediately ya kira, ya sa aka turo mai da number Faba, ya kira Faba. Gabana yake ma Faba faɗa, ya ce dan me za ku taɓa yaron mutane, dan me? Kuma a hakikanin gaskiya maganganun da Hassanu ya gaya min ni na gamsu 100%. Sannan mai girma wannan ɗan uwan, wannan ɗan uwan Sufiyanu, na shi da suna Anas, mutumin kirki ne. Anas matashi ne wanda ya san darajar matasa.
Yawa, Honorable, zan dawo da kai baya kafin kai fara magana akan Anas, wanda za mu san dan uwa ne ga shi kwamishinan kuɗi. Idan aka ce SBY, me ake nufi da SBY? Don masu kallon mu da sauraron mu su ƙara tabbatar da da wa ake magana.
To, S ana nuhin ta Safiyanu, B Bashir, Y Yuguda. Ita ake nufi da SBY, Commissioner na Finance na gidan kuɗi da ke nan jihar Zamfara. Shi ya ke.
To yanzu menene matakin da ka ɗauka bisa ga irin wannan abu da aka ya faru gare ka?
To a gaskiya abun nan da ya faru da a kaina na wannan mutane da suka tare ni suka min wannan abu har suka fasa min mashin, kuma da ƙarshe wayata ta salwanta. Ni na ɗauki wannan abun ƙaddara ta ce, kuma na yafe, na bar ma abun ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah shi zai min sakayya, shi zai mayar min da gurbin wacce da ta salwanta.
Ka yi magana Anas, sai na ɗan dakatar da kai. Wane ne Anas?
A yau idan na ce maka na taɓa ganin Anas, to na ma ƙarya. Amma yanayin wayar da na yi da shi ya na gano da cewa mutum ne wanda ya san darajar mutane. Mutum ne wanda shi ko da yaushe Kusan in ce maka halinsu guda da yayan shi. Ya za a yi su ga cewa sun jawo matasa daga jikinsu, sun ga cewa sun gina rayuwarsu, sun ba su aikin yi, ko sun ba su jari, ko sun tallafe su da wani abu na rayuwarsu. To ya min magana a mutunce, kuma ya girmama ni, kuma na girmama shi, kuma ya bani haƙuri akan abun da ya faru. Ya ce min wallahi bai da masaniya. Na ce mashi, a ranka ya daɗe, ni na san ba ku bane. Ni na san ba ku bane. Akwai faɗa tsakanina da ɗaya daga cikin yaron Faba wanda ake kira da Ɗanɗa. Faɗa, akwai challenge ɗin da ya shiga tsakaninmu, kuma shi nake tunanin akan shi ne zo ya min wannan abun da bai dace ba.
To da ƙarshe, menene kiranka ga shi kwamishinan kuɗi bisa ga irin yadda ka faɗi yana taimakon al'umma, kuma kama daga jari, tallafin kuɗaɗe da karatu? Wani shawara za ka ƙara bashi, ba don kuma ba don ƙara aiwatar da waɗannan abubuwan alkhairi da yake yi?
A to, shawarar da zan ba mai girma kwamishinan ma'aikatar kuɗi ta jihar Zamfara, SBY kenan. A shawarar da zan baka, ka ƙara damƙe damtse, ka ci gaba da aiwatar da aikin alkhairi. Duk inda ake ƙwanƙwasa alkhairi, to ka shiga wurin ka sadar da alkhairi. Domin me? Idan ka shiga cikin jihar Zamfara, majalisu ɗai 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 ɗai, in ka je cikin 10 sai ka samu takwas ko tara maganar SBY ake. Wannan lokacin na SBY ne. Wannan lokacin SBY ake magana.
Yana takara ne?
Ba takara yake ba. Shi gurin shi bai da wani guri da ya wuce ya ga cewa an yi waye gari INEC ta yi clearing mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Matawallen Maradun a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara karo na biyu. Shi ne babban burin shi. Kuma shi duk wata lalura da ta taso ta mutum wadda ya san cewa har sai an tai wurin gwamna, yana ƙoƙarin ya magance ta kafin a tai wurin gwamna. Da haka nake roƙon shi da ya ci gaba da taimaka ma matasa ta fannin nema masu aikin yi, ya gina rayuwarsu. Wanda ke son aiki ya ba su aiki, wanda ke son sana'a ya ba su kasuwanci, ya ba su jari su je su kama sana'a. Wannan rayuwa ce mai kyawu ya gina su. Ko ba yau ba, shekaru masu yawa da ke tafe, wata rana za a kira, za a ce, za a zo ce, ai ni na gina wani, ai wani da kai matsayi kaza ni na gina shi, ni ne sila, ni ne sila. Kaga menene? Ya shuka alkhairi. Ko bayan ba ran shi, wata rana wa'annan da ya taimaka su za su riƙe gidan shi. Ballantana muna fatan Allah shi riƙe mashi arzikin shi, Allah ya sa har jikokin jikokin shi su dawama a cikin wannan arziki da ya mallaka da dukiyar shi ta cikin jihar Zamfara.
To da ƙarshe, wace fata za ka ma al'ummar jihar Zamfara da kuma wannan gwamnatin jihar Zamfara da kuma jam'iyyar APC?
Da farko zan fara da jam'iyyar APC. Ina ma shugabannin jam'iyyar APC na jihar Zamfara, shugabanmu CP Tukur Ɗan Fulani, ina mashi fatan alkhairi da irin ƙoƙarin da yake shi ma na ganin cewa ya gina rayuwar matasa. Ina masu fatan alkhairi da ƙoƙarin da suke. Allah shi riƙa masu cikin wannan aiki nasu. Allah ya kawar da shaiɗan a cikin wannan abubuwan. Ina ma mai daraja gwamnan jihar Zamfara fatan alkhairi. Ni ma guri na kusan in ce ma iri ɗaya ne da na SBY. Guri na in ga cewa Allah ya nuna muna yau an rantsar da mai daraja gwamna a matsayin shi zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara karo na biyu. Sannan ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, matsalolin da ke faruwa a cikin jihar Zamfara, Allah kai ka san waɗanda ke ɗaukar wannan nauyin, Ubangiji Allah ka kawo mana da suwa. Allah ka kawo mana sauƙin wannan matsala. Allah ka dawo mana da sauƙin zaman lafiya na duniyar da da muke ciki. In ka diba jihar Zamfara shekara 10 da suka sha zance ma da suka wuce, jihar Zamfara gari ne wanda yake na zaman lafiya, gari ne na kasuwanci, gari ne na musulunci, gari ne wanda kowa na burin ya ga ya zo jihar Zamfara ya yi sana'a, ya yi abubuwa na alkhairi. To gwamna Matawalle yana ƙoƙari wurin ya ga cewa ya za a yi ya ga matasan jihar Zamfara sun ginu da rayuwarsu, ya za a yi ya ga Talakawan jihar Zamfara suna cikin kwanciyar hankali, yadda zai kwana gidansa haka talakan jihar Zamfara ya kwana cikin gidan shi, kwana lafiya lau ya tashi lafiya lau. Na tabbata wannan shine burin mai girma Matawalle. In yanzu aka ce ma ga abin da ke faruwa cikin jihar Zamfara, mai girma Matawalle duk abin da yake, in yana cikin Najeriya, in yana cikin jihar Zamfara, in yana waje ma, in zai yi ƙoƙarin dawowa ya shigo jihar Zamfara ya taya attending ɗin wannan abun, ya ga cewa an yi solving ɗin wannan matsala. To kaga alhamdulillahi mun samu shugaba nagari, mun samu shugaba wanda muke buƙata, mun samu shugaba wanda ke share muna hawayen, mun samu kuma ginshiƙai wa'anda suka riƙa mashi, kamar irin su Yazid Shehu Ɗan Fulani, kamar irin su SBY, kamar irin gasunan kwamishinoni da dama wanda su yau ko jihar Zamfara magana su ce ake yi, musamman shi SBY magana su ce ake yi. Kamar yadda na gaya maka cewa idan yau aka buga gangas siyasat, aka fanzama cikin gari, cikin jiha wurin neman mutane, malam, za ka gano kowa SBY. Idan aka zo wurin zaɓe, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ko na maka rantsuwa ban kafara, SBY ba rumfar shi ba, gaba ɗaya wannan ward ɗin shi wallahi shal zai mashi. Shi ne kwamishinan da ka iya cin zaɓe, yana ɗaya daga cikin kwamishinonin da ka iya cin zaɓe, wallahi ba ruwan su ba, ward ɗinsu gaba ɗaya.
To kana ganin masu kallon mu da sauraron mu, wannan giɗaɗa da hake ma mai da gwamna da kuma SBY ya kasance kila an ganka ne ko an ba kuɗaɗe shine kake wannan?
A to, a gaskiya ni babu wanda ya gani, kuma babu wanda ya bani ko sisin shi. Magana gaskiya, babu wanda ya bani ko Soyayya ce da fahimtar da ni da aka yi, aka ce min wa ka san ko waye ne SBY?
Soyayya ce dai kenan.
Na ce na sani. To wane ne? Na fara gaya musu SBY kaza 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 kaza, sai suka ce to baka san shi ba. Yadda suka fayyace min ma'anar SBY, suka fayyace min ainihin kowane ne shi SBY ɗin nan, na gano cewa ban fahimci kowa ake kira da SBY ba. SBY shakundun ne. SBY zagin shi a cikin jihar Zamfara haramun ne, cin namansa guba ne, kowace sai ya mutu a siyasance.
To muna godiya bisa ga wanga lokaci da ka bamu.